Bismillahir Rahmanir Rahim. Kaftin Sadiq kashi na 14. Biki ya matso gadan-gadan, hakan ya sa Momi ta sama ma amaren mai gyaran jiki. Gyara suke sha sosai don har sun fara murjewa da kyau da sheƙi. Dan yanzu Momi ba ta bari ko Sadiq su ga amaran. Tun da bikin ya matso kusan kullum Sadiq da zazzaɓi yake kwana yake tashi, duk ya wani fike ya koma kalar tausayi kamar ana ɗibar sa ana miya. Gashi ya ƙi zuwa Dr. Yakub ya duba shi har yayi mita ya gaji. Majid ya yi tambayar duniyar nan Sadiq ya faɗa masa damuwarsa, amma fur ya ƙi gaya masa, sai dai ya ce masa ba komai. Majid ne ya shigo bedroom ɗin Sadiq, Sadiq na zaune saman ƙofa. Yana zaune cikin ƙofa ya jingina, banda tunani babu abin da yake yi. Dafashin da Majid ne ya yi sa shi ɗagowa, murmushi ya saka masa sannan ya zauna ya ce, "Ga katina nan. Tun ɗazu nake kiran wayar ka bata shiga, na kashe wayar ne saboda bana son takura." Sadiq ya bashi amsa. "To ai shikenan, yanzu dai ga katin ɗaurin aure, an jima zan amso na dinner." Katin Sadiq ya bi da kallo sannan Majid ya sa kai ya fita. Yana fita Sadiq jawo katin yayi ya shiga kallo yana hawaye. A hankali ya fara ɗaukar katin ɗaya bayan ɗaya yana yagawa yana kuka. Haka ya dinga bin katin yana cewa, "Shikenan Futuha, kin zama ta wata, kin zama ba tawa ba. Me yasa na yi nauyin baki na kasa faɗa miki abin da ke cikin raina? Duk laifina ne da na yi wasa da damata har na bari Majid ya riga ni furta miki abin da ke raina. Shikenan na rasa farin ciki na Futuha, ina rayuwa ba zan iya rayuwa idan babu ke ba." Ya ƙarasa da fashewa da kuka. Zaune suke a bedroom, Hanan ta shigo da katin biki ta miƙa ma Futuha nata da Basma. Wani irin murmushi Basma ta saki da numfashi ta ce, "Yanzu ni zan auri yayi Sadiq? Lallai kuwa finally burina zai cika." Ta rungume katin tana jin daɗi. Da shigowar ta yanzu kenan amsar katin hannun Futuha ta yi, ganin an sa Majid baro-baro a jikin katin, ƙirjin Jidda ya ba da sautin ras ras. Kallon su Jidda ta shiga yi kamar yau ta fara ganin su. Ta aje katin ta ƙara ɗauko wani, haka dai idon take gane masa babanta da Basma, Futuha da Majid. Bakinta na rawa ta ce, Dama Anti Futuha Uncle Majid zaki aura?" Baki ta kama bata ƙarasa zancen ba ta fita ɗakin da gudu tana kuka. Bata zame ko ina ba sai part ɗin Sadiq. Tun a falo take ƙwalla masa kira, "Daddy, Daddy." Sadiq da fitowarsa kenan daga wanka ya ji kiran na Jidda. Da sauri ya fito falo, tsaye ya ganta tana haki kamar wacce ta yi tsere, idanuwanta sun yi jawur. Tashin hankali ya fito baro-baro akan fuskarta, tana jifan Sadiq da wani irin kallo mai cike da tuhuma. Kirjinsa ne ya ƙara harbawa, takowa yake yi tamkar mai sanda, ganin ta ta riƙe kati a hannu. Watsar da katin Jidda ta yi suka watse a ƙasa, tana kuka da ƙarfi cikin ɗaga murya ta ce, "Menene wannan Daddy? Menene?" Sadiq da ya rikice ganin abin da Jidda take, jikinsa na rawa ya ɗauka ya kasa furta ko da kalma ɗaya. Jidda ta ce, "Dama Daddy ba kai ne zaka auri Futuha ba? Me yasa za ku min haka? Ni za ku rusa wa farin ciki? Wallahi Daddy ba zan taɓa zama da wata a matsayin uwa idan ba Futuha ba." Ta ƙarasa zancen tare da zamewa a ƙasa tana sakin kuka kamar ranta zai fita. Mamaki ne ya lulluɓe Sadiq, bai taɓa tunanin Jidda bata san abin da yake bai taɓa tunanin Jidda ta san abin da yake yi ba. A hankali ya ƙaraso kusa da ita tare da ɗaga ta ya rungume ta, kuka sosai take yi tace, "Daddy, in dai kana son farin ciki na ka fasa auren Anti Basma, ayi da Anti Futuha. Idan baka so idan ba haka ba to ba zan taɓa jin daɗi ba a rayuwata. Jidda, me yasa baki son Anti Basma?" Ya faɗa zai ƙara buɗe baki ya ƙara magana. Jidda ta ɗago daga jikinsa tana jifansa da wani irin kallo na mamaki tace, "Daddy, baka so na, duk kai ka jawo. Me yasa baka aure ta ba tuntuni?" Sadiq zai jawo ta jikinsa da ƙarfi tace, "Kaga, ka rabu da ni Daddy." Ta zaro idanuwa waje tana kallonsa ta fita da gudu daga part ɗin har tana bangaje Futuha da ta biyo ta lokacin da ta fito daga gudu daga bedroom ɗinsu. Kallon Sadiq ta yi tsaye ya kame kansa, idanuwansa sun yi jawur. Hawaye ne suka ci gaba da yi ma Futuha zarya, ita ma juyawa ta yi ta gudu ta bar wurin. Zamewa Sadiq ya yi a wurin ya zauna, hawaye na gangaro masa. Da gaskiyar Jidda, laifinsa ne da yi wasa da damarsa. Tarin da ya zo masa bashiri ne ya sa sa miƙewa ya shige toilet da gudu, jini ne kawai ke fita yana tarin, ya wanke fuskar shi ya jingina da jikin bango a banɗakin. Jidda na shiga ɗaki ta faɗa saman gado ta saki kuka. Fitowa ce ta shigo ɗakin, ɗago Jidda ta yi cikin ɗaga murya mai sauti ta ce, "Ki rabu da ni ke ma, bana son ganin ku ke da Daddy." Ta buga ƙofar ɗakin da ƙarfi. Zamewa Fituwa ta yi bakin ƙofar ta saki kuka mai cin rai, da ƙyar ta iya jan jiki ta koma bedroom ɗinta. Bakin window Fituwa ta tsaya tana rera kukanta abinta. A hankali iska ke kaɗawa kasancewar hadari ne a garin. A hankali ruwa ya fara sakowa mai cike da sanyi da ƙarfi. Rufe windon Fituwa ta yi ta zame gefen gadon ta ci gaba da kuka. Haka ɓangaren Jidda ma ba abin da take yi idan ba kukan ba, tana tuna irin rayuwar da suka yi a baya cikin jin daɗi. Haka shi ma Sadiq rayuwarsu yake tunawa a baya mai cike da so da kwanciyar hankali. Kuka Fituwa ta kuma saki tare da jawo hotunan Sadiq tana kallo, tana tuno lokutan da yake yi mata faɗa farkon zuwan ta gidan. Dariya take yi mai kuka kuka, ta ɗaura hannunta a saman hoton ta ce, "Mai kyau, ina son ka. Tun ban san menene so ba nake son ka, amma gashi lokaci ɗaya na rasa ka, rashi na har abada kuwa. Gashi lokaci ɗaya na rasa ka, rashi na har abada, rashi na har abadan abada. Har da ma Jidda, ba zan zauna tare da ku ba. Ban san yadda zan yi da son ku da ya shiga zuciyata ba, ban san yadda zan yi da kewar ku ba." Haka suka wuni ranar cikin ƙunci. Duk yadda su Hanan suka tambayi Futuha me yake damunta, sai ta ce musu ciwon kai ke damunta. Jidda kuwa fur ta ki cin abinci, don ko ƙofar ɗakin ta ki buɗewa ma. Futuha ta yi magana, ta yi magana har ta gaji. Part ɗin Sadiq ta shiga, yana zaune a falo ya jingina da bango. A hankali Futuha ta ƙaraso gaban shi cikin muryar kuka ta ce, "Mai kyau." Buɗe idanuwa ya kalle ta Futuha kamar wanda ya daɗe bai ganta ba, ya ci gaba da cewa ta ci gaba da cewa, "Mai kyau, dan Allah ka yi ma Jidda magana ta ci wani abin, tun safe ta rufe ɗaki ta ki fitowa, sai faman kuka take yi. Dan Allah ka yi mata magana." Lamshe ido Sadiq yayi tare da cewa, "Futuha, ban san ta yaya zan fahimtar da Jidda ta saurare ni ba, sai dai idan har zan ba abin da take so, kuma ba zai yiwu ba, bakin alƙalami ya riga ya bushe." Futuha kuka ta kama yi. Sadiq ɗago ta yayi yana lallashin ta. Sun ɗauki minti 30 yana rungume da ita, kanta ya ɗago yana kallon kyakkyawar fuskar ta wacce ta kumbura. Yace, "Ina son ki Futuha, ina ƙaunar ki tun ranar da kika shigo gidan nan Allah ya jarabce ni da son ki. A da ina tunanin wasa ne, a yanzu da nake shirin rasa ki na gane cewa ke ce farin ciki na. Ke ce abin alfahari na, ke ce annurin zuciyata. Ban taɓa tsammanin zan iya son wata ɗiya mace ba sai ke. Bayan rasuwar matata sai gashi Allah ya haɗa ni da wacce idan na rasa ta ba makawa mutuwa zan yi. Wallahi Futuha, zan iya mutuwa idan har kin zama mallakin wani ba ni ba. Wayyo Allah na, na yi zurfin ciki na kin bayyana miki da cewa ke ce linzamin zuciyata. Da a ce wani ne ba Majid ba, ko da zan rasa raina, ko da zan rasa komai nawa, ba zan taɓa bar masa ke ba. Sai dai kash, Majid ya wuce duk yanda kike tunani a wajena. Ina son Majid sanda zan iya sadaukar masa da komai nawa, ciki ko har da ke." Ya ƙarasa zancen hawaye na ci gaba da ambaliya a fuskarsa. Majid da tunda Sadiq ya fara magana yake tsaye bakin ƙofa ba su lura ba, domin sun yi nisa a duniyarsu ta masoya. Kamar gunki ya zama, zufa ce take zubo masa ta ko ina, wani irin jiri ne yake ɗaukar sa, ji yayi kamar ya kurma ihu domin a tunaninsa mafarki yake yi. Da ƙyar da taimakon addu'a ya bar wajen, ko gabansa baya iya gani, yana zuwa falo ba kowa, da sauri yayi waje ya fice ma daga gidan. Fituwa kuwa wani irin farin ciki ne ya kama ta, ta ƙara shigewa jikin Sadiq, a cikin zuciyarta tana cewa, "Allah na gode maka, ashe ba ni kaɗai nake haukana ba." Kuka ta fice da shi da ta tana cewa bakin alƙalami ya riga ya bushe, dama Sadiq ya san ba za ta iya bashi amsa ba hakan, dan haka ya ƙara rungume ta suka ci gaba da kukansa abin tausayi. Majid na shiga motarsa ya ja ta da ƙarfin tsiya, da sauri mai gadi ya buɗe masa gate, saura kaɗan ma ya bi ta kansa. Ikon Allah Bala mai gadi ya ce, domin abin ya yi matuƙar bashi mamaki. "Allah ya kyauta," ya ce, ya shiga ɗakinsa ya ƙara sautin rediyon sa yana saurare. Gudu Majid yake yi a saman titi kamar zai tashi sama, hawaye na bin fuskarsa, kuka yake yi sosai, gashi kuma yana tuƙi na fitar hankali. Daga inda ya wuce sai an bi shi da kallo. Yana shan kwana wata babbar mota ta shiga gabansa. Ji kake ku, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Firgigit Sadiq yayi ya miƙe zaune yana sauke ajiyar zuciya, ya jiƙe sharkaf da zufa, da ƙyar ya iya miƙewa ya buɗe fridge ya tsiyayo ruwa a kofi yana sha. Tare ne ya kuma sarƙe sa lokaci guda, nan da nan jini ya ci gaba da ambaliya, da ƙyar ya saita kansa ya dawo saman gado yana furta duk addu'ar da ta zo bakinta. Bakinsa yana mai da numfashi. Bai taɓa mummunan mafarki irin haka ba. Kuka ne ya kubce masa dan baya fatan ranar da mutum zai rasa rayuwarsa saboda furucinsa akan Futuha. Wayarsa da ke saman durowa ce ta yi ƙara. Nan da nan ya ɗauka ya fara kiran layin Majid, kira biyu zuwa uku Majid ya ɗauka, da alama yayi nisan bacci ya furta, "Hello baby." Hamdala Sadiq yayi tare da sauke ajiyar zuciya ya furta, "Dama wani abu zan tambaye ka, tunda bacci kake yi shikenan." Sannan Sadiq ya kashe wayar tare da komawa toilet ya ɗauro alwala yana roƙon Allah ya rage masa son Futuha a ransa. Kiran sallah asuba ne ya tashi Futuha, alwala kawai ta ɗaura ta gabatar da sallah. Bayan ta idar ne ta wuce ɗakin Jidda. A hankali ta murɗa ƙofar, ta ci sa'a a buɗe take, cikin nutsuwa ta shiga. Duk da fitowar ta kenan daga toilet ta ɗaura fuska kamar bata ga Futuha ba, ta jawo hijabinta ta tada sallah. Bakin gado Futuha ta zauna tana jiran Jidda ta idar da sallah. Ko da ta idar bata kalli inda Futuha take ba, sai ma ƙoƙarin bar mata ɗakin da take yi. Hannunta Jidda Futuha ta yi cikin sanyin murya ta ce, "Fushi kike yi da ni Jidda?" Shiru ta yi kamar ba da ita Futuha take ba, sai ma ƙoƙarin zama hannunta da take yi. Tun ta kasa zamewa yasa ta sakin kuka tana cewa, "Ni ki sake mini hannuna, ki ƙyale ne tunda baki son babana. Ki zaɓi ki zauna da wani ba daɗi na ba." Hawaye ne suka fara yi ma Futuha zarya, tana girgiza ma Jidda kai. "Jidda, ya za a yi na ce bana son abanki? Dan Allah ki daina fushi da ni," Futuha ta faɗa tana shafar gefen fuskar Jidda.
Jidda ta cire hannun Futuha. "Idan har kuna so na kuma kuna son farin ciki na a cikin gidan nan, to ku fasa auren da za ku yi daga ke har Daddy," ta faɗa cikin ɗaga murya. Sannan ta fita ta bar ma Futuha ɗakin. Kuka Futuha ta saki tana furta, "Na shiga uku, wannan wani irin abu ne? Gabaki ɗaya duniya ta mana kunci, Allah ka kawo mana mafita," Futuha ta faɗa tare da tashi ta bar cikin ɗakin. Haka Jidda ta ringa fushi da su Futuha don ko sauraron su bata yi, duk abin ya biya dame su. Idan ka ga Jidda na magana to da Momi take yi, gashi ta ɗaura wa Basma karan tsana don ko bari bata yi ta taɓa abu ita ma ta taɓa. Abin duk ya biya da Sadiq don Basma bata ɗauki abin da zafi ba har abin ya fara ɓata mata rai. Ga uban nata ma gaba ɗaya baya ta tata. Yau ma kamar kullum mai gyaran jikinta ce ta zo. Tana musu kurkur, ta bi ko ina na jikinsu da shi lungu da saƙo, sannan ta haɗa musu zuma cokali 3 da madara Peak, ta zuba ruwa, ta zuba madarar gwangwani da lemon tsami, ta haɗa ta buga su, ta murje amaren da su. Ga wasu turarruka masu ƙamshi da suke wanka da su na tsimin lalle. Tuni fatar su ta fara canza launi, sai wani sheƙi suke yi abinka da fararen fata. Koya suka zo kusa da kai ƙamshi ne yake tashi. Ɓangaren kayan gyaran jiki ma ba a magana don Momi da kanta take haɗa musu kayan da za su ƙara musu kuzari da ni'ima. Haka nan ta gama haɗa su tsaf. Bayan an gama gyaran jikin, Momi ta raka Batul mai gyaran jiki har bakin mota, sannan ta juyo. Ko da ta dawo cewa ta yi da su Fati su haɗa duk abin da suke ta buƙata don jibi za a koma family house, a can za a gudanar da biki. Jikin Futuha ne yayi sanyi dan har yanzu bata furda tsammanin dan har ta fara fidda tsammanin ya zamar mata dole ta koya wa kanta san Majid. Ko da ta shiga bedroom ɗinta, kayanta ta shiga haɗawa tana sana'ar tata, wato kuka, sannan ta ajiye jakar tata a gefe. Bakin wani haɗaɗɗen gida Sadiq ya tsaya da motarsa, horn yayi, mai gadi ya buɗe, ya kunna hancin motar tasa ciki. Gaishe shi mai gadin yayi, a taƙaice ya amsa, sannan yayi parking ɗin motarsa ya fito tare da Majid. Kallon gidan Majid yayi tare da cewa, "Big man, gaskiya gidan nan yana da kyau." Murmushi Sadiq yayi tare da cewa, "Taho mu shiga, babu abin da ba a zuba ba na morewar rayuwa a cikin gidan nan, iyakar haɗuwa gidan ya haɗu." Sai dai kash, ba muradin ransa bace ba za ta kasance da shi a wannan gidan ba. Haka suka gama zagaye gidan sannan suka wuce gidan Majid. Masha Allah, shi ma gidan iyakar haɗuwa ya haɗu. Dan sun kashe wa gidajen nasu kuɗi ba na wasa ba. Bayan duk sun gama dubawa, Sadiq ya aje Majid a gida sannan shi ma ya nufo nasa gidan. Da sallama ya shigo, Jidda na falo zaune tana kallo, ciki ciki ta amsa sallamar tana ƙoƙarin barin falon. Jawo ta Sadiq yayi langwaɓe kai yayi tare da cewa, "Jidda, na san sarai kin san ba kyau fushi da iyaye, me yasa kike fushi da daddyn ki? Na san na yi laifi, amma ya kamata a yanzu a ce kin yafe mini." Kuka ta sa masa tana cewa, "Ni Daddy, Anti Futuha nake so. Idan ka aure ta ka gama yi mini komai." Dago da fuskar ta Sadiq yayi tare da cewa, "Me yasa ba kya son Anti Basma? Tana son ki fa kin sani Jidda. Tana miki duk abin da kike so kuma antinki ce, ko ba komai aiko." Ɓata rai tayi tare da cewa, "Ni bana son auren ka ne da ita. Shine kawai, ni Anti Futuha nake so." Fu ta wuce Sadiq ta yi ɗaki. Tsaye Sadiq yana mamakin irin kafewar Jidda, jikinsa yayi mugun sanyi. Futuha da ke ƙoƙarin fitowa daga kicin ta yi lamo tana jin duk abin da suke faɗa. Haurawa sama Sadiq yayi ya wuce fat ɗinsa. Futuha tana ganin haka sai ta bi bayan shi a hankali ta buɗe ƙofar ɗakin. Tsaye ta hango Sadiq, a hankali ta isa ta rungume sa ta baya. Wani irin yarin Sadiq ya ji tun daga kansa har ɗan yatsansa na ƙafa. Har ita ma Futuha ɗin. Juyo da ita Sadiq yayi suna kallon junansu, yana murmushi ya ɗan ja hancinta yana binta da wani irin kallo, ba ƙaramin kyau ta yi masa ba. A hankali ya miƙa bakinsa ya sumbaci goshinta. Wani irin sauyi sosai ya ji a jikin Futuha. Haka nan ta zame jikinta ta zauna a saman kujera. Biyo ta Sadiq yayi tare da yin kneel down a gabanta yana kallon ƙwayar idanuwanta da fuskarta ya ce, "Futuha, kin yi kyau." Yar dariya ta yi tare da rufe fuskar tata. Murmushi Sadiq yayi a hankali ya sa hannunsa ya cire nata daga kan fuskar tata. Hawaye ya gani suna zarya a idanuwan nata. Lankwafa kai Sadiq yayi dan shi ma da zai samu da kukan zai yi a yanzu. Dan shi ma ba tashi yayi ya zauna sosai a saman kujerar kusa da ita, ya jawo ta ya zauna sosai a jikinta. Lallashinta ya shiga cikin sanyin murya can ƙasan maƙoshi, "Please Futuha, ki daina kukan nan, kin ji ko? Bana so." Lamo ta yi a faffaɗan ƙirjinsa tana jin bugun zuciyarsa. Wani irin yanayi ta ji wanda bata taɓa jin sa ba sai akan Sadiq, shi ma ɗin sai a yau. Shi ma haka yake ji, a hankali yake sauke ajiyar zuciya. Ɗago fuskar ta Sadiq yayi yana binta da kallo mai cike da so da ƙauna. Sosai zuciyarsa ta bujiro masa da wasu abubuwa. A take ya zame jikinsa tare da komawa saman gado ya zauna yana kallon Futuha, ita ma shi ɗin take kallo kamar yau ne suka fara ganin juna. Kau da kai tayi tana wasa da 'yan yatsunta. Miƙewa tayi tana ƙoƙarin tashi, Sadiq ya riƙo hannunta tare da jawo ta ta faɗa jikinsa.
Sun daɗe a cikin wannan yanayin haka nan da ya janye ta daga jikinsa don baya so ta ga halin da yake ciki. Aman jini yake yi sosai ya buɗe toilet ɗin yana abu ɗaya. Fituha duk ta ruɗe, sai faman kiran sunansa take yi tana hawaye. Yana buɗe toilet ɗin ta faɗa jikinsa a ruɗe. "Mai kyau, me yake damun ka? Dan Allah ka gaya mini," ta faɗa tana shafa gefen fuskarsa. Zaman gado ya hau tare da jawo Fituha ya ce, "Ba komai, kawai na ƙware ne." Haka Fituha ta ringa masa sannu sannan ta sa kai ta fita daga cikin ɗakin. Washe gari bayan Fituha ta yi wanka ta shirya cikin lace ɗinta maroon mai kyau, masha Allah ta yi kyau har ta gaji. Fatar jikinta sai wani sheƙi take yi ta fito falo. Direct part ɗin Sadiq ta wuce, a hankali ta buɗe ƙofar part ɗin ta shiga. Falon ba kowa sai ƙamshi da ke tashi. Bedroom ta wuce. Kwance ta hango shi kutunduna cikin bargo, a hankali ta ƙarasa zama a gefen gadon. A hankali ta fara janye bargon tana kallon fuskar Sadiq, a hankali ta shafa gefen fuskarsa. Haka Fituwa ta shiga haɗa masa Sadiq kayansa yana kallon ta sai da ta gama haɗa kayan tsaf ta bi ɗakin da kallo. Kuka ya kubce mata saboda tunowa da rayuwar da suka yi a baya. Shikenan yanzu rayuwa ta zama tarihi. Kuka take yi sosai har ta durƙushe a wurin. Shikenan sanda take wa Sadiq ya sha ruwa. Ɗago ta Sadiq yayi ya jawo ta jikinsa yana lallashin ta. A hankali ya fara magana. A hankali ta fara magana, "Me kyau, me yasa mutum baya samun abin da yake so a lokacin da yake so?" Ta faɗa tana ƙara rushewa da kuka. A hankali Sadiq ya tallafo fuskarta wanda shi kansa bai san ya ɗago fuskar ta ba, a haka har suka zube a saman kafet. Bayan kowa ya gama haɗa kayan shi, su Ola suka wuce da su boot baki ɗaya suka ne suka zuzzuba jikin Fituha su kuku yayi. Haka suka shiga mota. Fituha tare da tana kallon gidan sannan suka bar harabar gidan suka harba motar kan titi. Bayan sun isa family house dangi har sun fara cika. Take jikin Fituha ya kuma yin sanyi don ta san tabbas ta rabu da Sadiq rabuwa ta har abada, haka shi ma ɓangaren Sadiq haka yake ji a ransa. Bayan sun ɗan huta kowa ya aje kayan shi inda ake ajewa, aka kira mai lalle ta fara yi ma amaran lalle. Kafin ka ce me ƙawayen amaren sun fara halarta. Zara da Nana har sun zo sai rawar kai suke zubawa. Sallamar da aka yi ne yasa Fituha juyawa cikin fara'a. Wa za ta gani in ba Fatsima ba? Da gudu ta ruga ta rungume ta cikin murna. Haka ita ma tuni ɗakin ya ɗau shewa, duk da Fituha ba jin daɗi take ba, amma ganin Fatsima ba ƙaramin daɗi ya mata ba, hakan yasa ta fara walwala ba kamar da ba. Ɓangaren Basma ma haka ƙawayenta duk sun haɗu, yan biyu ma suna ta ji da kansu sai shewa suke yi suna taya Basma murnar samun haɗaɗɗen gaye kamar Kaftin Sadiq a matsayin miji. Sai hotuna suke kamar ba gobe, kowace ka duba fuskar ta ka san farin ciki ne a cike da ita. Angwaye ma ƙawayensu duk sun zo daga ƙasashen waje, wasu har sun fara sauka. Haka part ɗin nasu ya cika tab da baƙin gida da na ƙetare. Duk wannan abubuwan da ake, Sadiq na gefe ya zuma musu na mujiya kamar ba abin da ke damunsa. Sun san halin miskilancinsa, shi yasa ba kowa ya damu da hakan ba. Sai Dr. Yakub da ke faman lura da shi don ya san sarai ciwo ne ke cinsa, kowane lokaci zai iya faɗuwa. Bayan saurare a nan za mu dakata, ku dakace ma shirinmu na gaba.